Hanya ta huɗu ita ce ta hanyar hijama, shine ƙaho. Ibn al-Qayyim yake faɗa cewa ɗaya daga cikin sirrin ƙaho shine idan sihirin da aka yi wa mutum sihiri ne na wani abu da aka tara masa na mayawuya a jikinsa wanda yake jin yana yawo, ko aka sa masa wani abu na wani gyambo a jikinsa ya kasa fita, an je asibiti, ita ba kansa ba, ita kuma ba wani ciwo ba, kuma an zo an sa sai ba za a gani ba, amma shi yana ji a jikinsa. To ana yi ta hanyar ƙaho. Idan mai ƙahon ya zo ya sa ya yi bismillahi ya ja, Allah yana iya sa a janye wannan jinin da abun ya makale a cikinsa, kuma ya zama mutum ya rabu da shi da yardar Allah. Hanya ta biyar ita ce hanya ta yin amfani da ganyen magarya. Ya tabbata a cikin abin da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ko kuma daga magabata na ƙwarai cewa ana yin magani na maganin sihiri ta hanyar amfani da ganyen magarya. Ganyen magarya ake nema ɗanye kore sharaf, sai a ciro shi wato ƙwaya bakwai. Idan aka zo sai a sa a tsakanin duwatsu, sai a dandaka, sai a sa a cikin ruwa. Wannan ruwan da aka sa sai a karanta ayatul ruqa da muka faɗa ɗin nan. In aka tofa a cikin ruwan wanda akwai wannan magaryar da aka girgije a ciki, to sai a sa mutum ya kamfata ya sha sau uku, yana bismillahi ya sha, ko lokacin da zai yi ya karanta Fatiha, ko shi ma ya karanta waɗannan surorin, ko duk abin da ya sawaka, sai mutum ya kurɓa sau uku. Sannan duk lokacin da mutum ya zo da safe sai ya ɗiba daga ciki, sai ya shafa duka jikinsa kamar wanka, sannan da daddare ya shafa duka jikinsa kamar wanka a wuri mai tsarki, ba a cikin banɗaki ba. Wannan da yardar Allah mutum aka yi masa yayi sau ɗaya, aka sake yi sau biyu, aka sake yi sau uku, da yardar Allah zai warke daga abin da ya same shi na sihiri. Ana fahimta? Sannan ana yi kuma ta hanyar rukiya. Idan an samu malami ƙwararre akan rukiya wanda ya iya karatu, wanda kuma zai zo ya karanta wa mutum wanda yake tsoron Allah, ya karanta masa ta hanyar amfani da waɗannan addu'o'i irin wadda mala'ika Jibrilu ya karanta lokacin da zai yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam rukiya. Ya ce: "Bismillahi arqiq min kulli shay'in yu'dhik wa min sharri kulli nafsin aw aini hasidin, Allahu yashfik." Sannan kuma ya karanta "Adhhibil ba'sa rabban nas washfi anta shafi la shifa'a illa shifa'uka shifa'an la yughadiru saqama." Wannan duka suna daga cikin abubuwan da ake karanta wa mutum a masa ruqiya da su, kuma da yardar Allah zai warke. Waɗannan duka abubuwan da kuka ji hanyoyi ne na magani akan sihiri wanda da yardar Allah idan mutum ya riga ya same shi, idan aka yi masa za a samu sauƙi. Musamman kuma wannan matsalar ta raba mutum da matarsa, ko raba masoyi da masoyiyarsa, ko kuma attiwala, shine na sa wata ta so wani alhali ba son sa take ba, ko kuma abin da ake ce asarf, shine wanda yake so din ya daina so, ka ji ka tsani wata kana son ta, ta ji ta tsani wani alhali tana son sa, ko a tsakanin kishiyoyi da ake yi saboda wane ya tsani wance, ko wane ya duka jin maganar wance kadai, wanda shine ake ce al'atuf, ko kuma ya daina jin maganar wance, wanda shine ake ce asarf. Duk waɗannan ayoyin da muka karanta, da kuma yin amfani da tsarin wannan na magaryar, da kuma haɗawa da ayar da muka karanta ta wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Suleiman, da yardar Allah idan ana yi wa mutum magani da su, da yardar Allah zai warke kuma zai koma daidai kamar ba shi ba. Waɗanda suka samu wannan jarabawa, Allah Ubangiji ya ba su lafiya ya raba su da shi. Waɗanda kuma ba su faɗa ciki ba, Allah ka kare mu gaba ɗaya. Allah ka tsare mana imanin mu da lafiyar mu da nagartar mu. Allah Ubangiji ka raba mu da sharrace-sharracen duniyar nan na dare da rana. Allah ka raba mu da sharrin ɗan adam da aljan, dukkan mai sharri Allah ka raba mu da shi. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.